Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana takaicinsa kan kalaman da babban amininsa Elon Musk ya yi a kansa. Akwai yiwuwar dangantaka tsakanin Amurka da China ta inganta. Ana ci gaba da mayar da martani kan matakin shugaban Amurka na haramta wasu ƙasashe shiga ƙasarsa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya yi takaicin yadda hamshakin ɗan kasuwar nan na duniya kana tsohon mai bashi shawara kuma amininsa Elon Musk ya yi kakkausan suka kan ƙudurin dokar harajinsa da ya gabatar. Cikin fushi da ya nuna ofishinsa na Oval, yayin da babban bakonsa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ke zaune a gefensa ba tare da ya ce uffan ba. Trump ya buɗe wuta kan babban aminin nasa mamallakin kamfanin Tesla da shafin sada zumunta na X Elon Musk, yana mai cewa baya jin abotarsa za ta ɗore. Sabuwar dokar harajin ta Trump da ake ganin za ta ƙara ƙarfi ga mai ƙarfi tare da sake jefa talaka cikin taskudai ita ce madubin da za ta bayar da damar yin tazarcensa ko kuma matsayar jam'iyyarsa ta Republican a zaɓen tsakiyar wa'adi da za a gudanar a shekara ta 2026 da ke tafiye. A wani labarin kuma, shugaban Amurkan Donald Trump ya sake yin ƙememe wajen fitowa fili ya soki Rasha kai tsaye dangane da yaƙin da take da ta kwashe sama da shekaru 3 tana fafata da makwabciyarta Ukraine. Sabanin babban bakonsa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da ya ɗora laifin gaza cimma matsayar tsagaita wuta kai tsaye akan Moscow tare da ayyana Rashan a matsayin babbar mai cin zali. Ko da aka tambaye shi ko zai ɗauki tsatsauran mataki akan Rashan, Trump ya ce zai dakata har zuwa lokacin da yaƙin ya ƙi tsayawa kafin ya nuna wa Rashan kuranta. Ya kuma ƙara da cewa ƙasashen biyu ne ya kamata su nuna aniyarsu ta dakatar da yaƙin. Yana mai cewa tamkar yara biyu ne suna faɗa a filin wasa, wasu lokutan gara ka ƙyale su su kece raini. Merz ya nunar da cewa ya bayyana wa Trump ƙararar cewa shi ke da damar takawa Moscow birki, ya kuma jaddada cewa zai sake tattauna batun yayin da za su yi ganawar keke da keke shi da Trump ɗin. A hannu guda kuma, shugaban Amurkan Donald Trump ya ce akwai kyakkyawan fata a tattaunawar da ya yi da takwaransa na China Xi Jinping. Trump ya kuma sanar da cewa ƙasashen biyu za su tattauna kan batun kasuwanci a tsakaninsu da nufin kawo ƙarshen takaddamar su a kan batun harajin kuɗin fito da kuma kasuwancin albarkatun ƙasa. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce nan gaba kaɗan wakilan ƙasashen biyu za su gana a wani wuri da za a sanar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Matakin shugaban Amurka Donald Trump na haramta wa 'yan wasu ƙasashen shiga ƙasarsa ya haifar da damuwa a Iran saboda gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da ƙasashen Amurka da Canada da Mexico za su karɓi bakunci a shekara ta 2026 da ke tafe. Tuni dai Iran ɗin ta samu tikitin halartar wannan gasa, sai dai kuma tana cikin ƙasashen da haramcin shiga Amurka da zai fara aiki a ranar Litinin 9 ga wannan wata na Yuni da muke ciki ya shafa. A nan kuma ƙasar Chadi da ke zama guda cikin ƙasashen Afirka da haramcin shiga Amurka na shugaba Donald Trump ya shafa, ta mayar da martani ta hanyar bayyana dakatar da baiwa 'yan ƙasar Amurkan takardar izinin shiga ƙasar ta wato visa. A wasu kalamai da ya wallafa a shafinsa na Facebook, shugaba Muhammad Idris Deby Itno na Chadin ya ce ƙasarsa ba ta da jirgin sama ko dalolin da za ta baiwa Trump, amma kuma tana da kima da daraja, ta san kima da darajar kanta. Wani hari da aka kai kan sansanonin sojoji a kudu maso gabashin Mali ya halaka mutane biyar tare da raunata wasu da dama, kamar yadda wata majiyar tsaro ta bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Wannan harin dai na zuwa ne kwanaki kalilan bayan masu ikirarin jihadi sun kaddamar da jerin hare-hare akan sansanonin sojojin a wasu sassan ƙasar. Wani mazaunin yankin da abin ya faru ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa abin tsoro ne matuƙa yadda maharan masu tarin yawa suka kai hari a lokaci guda. Wani shaidar gani da ido kuwa ya shaidar da cewa maharan da yawansu ya kai sama da 50 sun isa garin ne akan babura. Tun daga shekara ta 2012 kawo yanzu Mali ke fuskantar hare-haren ta'addanci daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'addan Alƙa'ida da IS da 'yan tawaye da sauran masu aikata muggan laifuka a ƙasar. Rahotanni daga Lusaka, babban birnin Zambia, na nuni da cewa tsohon shugaban ƙasar Edgar Lungu da ya kwashe kusan shekaru 7 yana mulki ya rasu.
Cikin wata sanarwa da jam'iyyarsa ta Patriotic Front ta fitar, ta nuna da cewa Lungu mai shekaru 66 a duniya ya jima a ƙarƙashin kulawa ta musamman a wani asibiti da a birnin Pretoria na Afirka ta Kudu. A wani faifan bidiyo da aka yada ta kafafen sada zumunta ya nunar da 'yar Mr. Lungu, Tasila Lungu Mwansa, na sanar da cewa mahaifinta na ƙarƙashin kulawar likitoci a makonnin baya-bayan nan. A shekara ta 2021 ne dai Lungu da ya kasance ƙwararren soja ya sauka daga kan madafin ikon Zambiya bayan da babban jagoran adawa kana shugaban ƙasar na yanzu Hakainde Hichilema ya lashe zaɓe da ɗan ƙanƙanin rinjaye. Lungu ya ɗare kan madafin iko a shekara ta 2015 bayan da wanda ya gada Michael Sata ya rasu, kuma ya sha alwashin sake tsayawa takara a zaɓen 2026 da ke tafe. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Latifa Mustapha Jafar ta gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin muna tafe da taron da aka gudanar a birnin Legas na Najeriya kan bunƙasa kasuwanci a ƙasashen Afirka. Za ji matakin inganta sana'o'i ga matasa a ƙasar Kenya da ke yankin gabashin nahiyar Afirka. Kana muna tafe da tarihin fitaccen ɗan siyasa a Najeriya, Farfesa Jibrin Aminu, wanda ya bar duniya a wannan Alhamis. Amma sai mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Yanzu haka mabiya addinin Islama da ke gudanar da aikin hajji a ƙasar Saudiya sun kammala hawan Arfa, ɗaya daga cikin muhimman ayyukan. Kuma kan haka na tuntuɓi wakilinmu da ke can Ubale Musa halin da ake ciki.
Cikin ɗauki dai dama da farin ciki kasan aka zo Arfa ɗin nan, kuma tun kusan cikin daren jiya aka fara da ibo mutane har zuwa asubar yau ana kawo su. So an share wunin yau a Arfa ana addu'o'i kama daga kawuna ya zuwa ita kanta ƙasa Najeriya. Ɗazu-ɗazun nan manyan malamai daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya suka ɗauki tsawon lokaci kusan awa ɗaya suna addu'o'i ga ƙasa a yarika kusan guda bakwai, wanda kuma a cikin addu'o'in an yi la'akari da halin da ƙasa take ciki, halin rashin tsaro, batu na ƙalubalen tattalin arziki da dai sauran ma buƙatun tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Yanzu kuma haka nake magana da kai an kammala addu'o'i, ana shirin tafiya Muzdalifa inda a can ne za a kwana, daga nan kuma da asuba sai a wuce Mina a fara jifa.
Akwai yanayi na zafi da aka sani a ƙasar Saudiya, wani yanayi suka samu kansu a wannan rana?
To ko bayan alhazan Najeriya, ita kanta hukumar Saudi Arabia ta yi ta gargaɗi, ta yi ta nunin cewa ya kamata a yi kaffa kaffa. Na farko ma dai ta ba da umarni ga mahajjata in suka shiga tanti daga ƙarfe 10 na safe kada wanda ya sake fita daga tantin sa sai ƙarfe 4 yamma. Sannan kuma a cikin wasu jakunkuna da aka raba alhazan an haɗa da 'yan fankoki na fifita haka na hannu domin da kuma tawo na ruwa da ma wata 'yar wani roba da za a sa ruwan domin a liƙa jika jiki ko da zafin zai addabi mutane da cewa suna cikin tantunan nasu. An ɗauka ma za a kai kusan senti 50 ma'aunin Celsius a yau, to amma kuma gaba ɗaya Allah ya kawo sauƙi saboda har zuwa ya mace yau ɗin nan zafin bai wuci ma'aunin 42 na Celsius ba, saboda haka ba zafi ba ne da ya tada hankali ya jawo damuwa. Kuma daga dukkan alamu din har zuwa yanzu in ma akwai wata illa da za a ce zafin ya yi kalilanci, kamar yadda wata hiranmu da shi shugaban hukumar alhazan take tabbatar da cewa babu wani tasirin a zo a gani game da ta illa wannan zafi, ila man da mutum guda da shi shugaban ya ci ya rasu ana a filin Arfa, wanda kuma shi ma har zuwa yanzu babu tabbaci ko zafin ne ya yi sanadiyar ajalinsu ko kuma wani abu ne. So kenan an kammala wannan zama na Arafat ba tare da zafin ya yi illar da ake tunani zai yi ba. Wannan kuma tsoro ya biyo bayan abin da aka fuskanta a bara ne inda mutum 1,300 zafin nan ya hallaka su. To sai dai kuma bambancin bara da bana shine a bara mutanen da ba su da ruwa da tsaki da aikin hajjin sun yi shiga burtu sun shigo, ba su da tanti sun zauna cikin zafin nan har ya ajalin su. A bana an ɗaura matakai ta yadda in ma ba alhajin gaskiya ba ne kai ba za ka iya kusantar Mina ba balle ka zo Arafa.
To yanzu menene mataki na gaba ganin cewa an kawo ɗaya daga cikin manyan rukunan ya zo ƙarshe?
To yanzu haka dai ana hanyar Muzdalifa, inda a can ne za a kwana, kuma a nan za a kwashi tsinci duwatsu da asusu bashin fari, kuma sai a doshi Mina, inda a can za a yi abinda wasu ake cewa jifan shaidan.
To a mataki na ƙarshen nan na jifa, a sau da yawa akan samu turmutsitsi. A wannan shekaran wani mataki aka ɗauka na ganin cewa tun daga farko har ƙarshe ba a samu irin abin da aka samu a shekarun baya ba?
To tun daga shekara ta 2015, lokacin da wannan jifa ya sanadiyar rasuwar mutane 2,300, hukumomin ƙasar Saudi Arabia na ɗaukar matakai na tabbatar da cewa ba lokaci ɗaya za a je a wannan jifa ba. A mafi yawa na lokuta akan rarraba alhazai ne ƙasa-ƙasa ko jihohi-jihohi, wato kashi-kashi ake zuwa a wannan jifa, sai wasu sun kammala sannan wasu za su tafi su yi.
Ubale Musa, wakilinmu da yanzu haka yake ƙasar Saudiya. To a gobe Juma'a dai musulmai a ƙasashen duniya ke gudanar da babbar sallar layya, inda ake yanka galibi dabbobi kamar raguna. Sai dai a ƙasar Kamaru masu sayar da dabbobin layya na fuskantar ƙarancin ciniki sakamakon matsalar tsadar rayuwa, lamarin da ya sa wasu musulmai na arewacin ƙasar haƙura da yin layya a wannan shekara. Ga dai ƙarin bayani cikin wannan rahoto na wakilinmu Muhammadu Danda ya aiko mana daga Garwa.
Akalla cikin dukkan gidaje, da rago ko babu, ana nan ana ci gaba da shirye-shiryen sallar laiha. A halin da ake ciki yanzu, bayan koke-koken da ake na abubuwa sun yi tsada, farashin da ake saka ma tumaki ya saka kowa riƙe baki. Sayan ragon laiha a bana she wanda ya shirya. Na shiga kasuwan awaki na Garwa, inda na tarar da raguna jibge, waɗansu kuma suna shigowa daga waɗansu yankuna na jihar Arewa, sai dai kash, babu masu saye saboda tsadansu. Wani kenan da ya zo da raguna daga Mayo Wulo cikin yankin Mayo Luti, da na tambaye shi kuɗin ɗaya daga cikin ragunan da ya kawo, shine ya ce sefa jaka 90, wato sefa 90,000 kenan. Ya kara da cewa nawa ka kama? Na tambaye shi ko shine ya kiwon ragunan, shi ya ce shi ma ya saro ne don ya kawo ya sayar ya ci riba, kuma su da yawa ya kawo, amma ba a sai ko da guda ɗaya ba. Wani ragon da na hango ce mini aka yi sefa jaka 200, kuɗin saniya kenan. Na haɗu da wani yana tsaye yana kallon masu wucewa da raguna, amma bai tsayar da su ba.
Tuni dai sunana Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Ahmad Ali Nuhu. Bana dai Allah ya kawo mu wannan lokaci da za a yi sallan layya, sallah babba kenan, amma yanayin da muka tsinci kanmu a ciki na raguna kam abun dai sai a ce Allah dai ya kawo mana ɗauki. Don a halin da nake magana ma da kai yanzu nan, ko ragon ma tukuna bai iso ba. Bisa yanayi, don na tura kuɗi an ce kuɗin ya yi kaɗan. Da yanzu ina ƙoƙarin ga dai ko gobe ko jibi.
Waɗansu kuma sa'an da suke da shi sun kiyo da kansu, kamar Baba Sala da ke Wuro Lawan a birnin Garwa.
To alhamdulillah, ban saya ba, amma ina da ragon da nake gidawa a gida, zan shirya cikin su, amma ragon sun yi tsada sosai.
Wato kana kiwo?
Ina kiwo kaɗan kaɗan a gida, amma tun da yake na ga abun baya yi, siyasa na fara kiwo. To yanzu raguna sun yi tsada sosai. Rago in kana da jaka 30 ba za ka samu ba. Jaka 50, 60, 70, 100 da wani abu. Allah dai ya bamu abin da za mu saya da shi, amma abun ya yi tsada sosai.
A ganin ka menene kawo tsadar raguna?
Ba kuɗi gun mutane yanzu. Kuma a wanda ake kawo na ƙasashen waje babu su yanzu, aka ce an hana kawowa. Abin da muke da shi a nan kuma ba zai isa ba.
Waɗansu suna alakanta tsadan dabbobin da rashin kuɗi, sannan kuma da tsadan abincin dabbobin. Misali, buhun dusa ɗaya na masara da aka saba saye a sefa jaka 1.5, yau ana saye a sefa jaka 4. Mamadu Danda, DW Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Yayin da al'ummar shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ke shirin bikin na sallah babba, matsalolin tsaro na cikin abin da ke zama kadangaren bakin tulu sakamakon zafafa harare da tsagerun Boko Haram da na ISWAP ke kaiwa a jihohin Borno da Yobe. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Sabbin hare-haren da aka shaida gani a makonnin nan da suka gabata sun haifar da tsoro da fargaba ga al'ummar jihohin Borno da Yobe da ma sauran sassan Arewa maso gabashin Najeriya da ake ganin zai shafi tagomashin bukukuwan sallah, Wacce take da muhimmanci ga al'ummar musulmi. Ko da a daren jiya mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun kai hare-hare a garuruwan Buratai da Malam Fatori, inda aka fafata fada kafin jami'an tsaron Najeriya su samu nasarar daƙile hare-haren tare da dawo da zaman lafiya a yankunan. Wannan ya haifar da tsoro da tashin hankali da ake ganin akwai al'ummomi da yawa a kudanci da arewacin jihar Borno waɗanda ba za su samu ko da fita masallatan Idi domin yin sallar da ke alamta wannan rana ba, saboda waɗannan hare-hare da kuma dasa bama-bamai da ke hallaka jami'an tsaro da fararen hula. Malam Muhammad Bashir Gudumbali da ya fito daga yankin arewacin jihar Borno ya bayyana mun halin da suke ciki a daidai lokacin da ake shirin gudanar da bukukuwan sallar.
Yanzu kamar wasu ƙananan hukumomi na arewacin Borno na hakika dare ɗaya 'yan ta'addan na wani lokaci suna shiga haka empty ma su ɗauki wanda suke so su ɗauka, su yi abin da za su yi, su fita a cikin garin, kuma garin da jami'an tsaro. To gaskiya hakika hakan ya sanya wasu ma suna da har yanzu fargaban wajen fitowa ko da yin sallar idi nan.
Shi ma Malam Mustapha Ibrahim da ya fito daga kudancin jihar Borno ya ce yanayin da yankin yake ciki a wannan lokacin bukukuwan sallah abun damuwa ne.
Akwai fargaban hare-hare wanda kwanan bayan nan an kawo shi Dambuwa, an kawo shi Wajiroko, an kai shi Yarin Bini, an kai shi Chibok, musamman ma mutanen Chibok makwabta ga Dambuwa. Mutane suna barin garurukansu kuma suna da fargaba sosai, kuma gashi gobe sallah, gaskiya muna jin tsoron wayannan mutane.
Malam Musa Baba Sale da ya fito daga Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe, ya ce yanayin da ake ciki irin na aljannar waina ce, wato sama zafi ƙasa zafi.
Ana cikin wahala, ana cikin matsala, sannan gashi babu kuɗi, ga kuma rashin tsaro ma, wanda shi ne babban abu ma, wanda yanzu musamman ma ba za ka iya dogon tafiya ba a cikin ainihin da kake. Hanya ɗaya da ya rage ma kana ɗarɗarin za ka tafi, sai da addu'a. To wannan sallah a gaskiya kawai za a yi ta ne, amma ba wai yanda ake so ba.
To sai dai a matsayin martani bisa halin da ake ciki, jami'an tsaron Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukan tsaro, musamman a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa, domin daƙile ayyukan ƙungiyoyin na Boko Haram. Na tambayi mataimakin sufurtandan 'yan sanda Nahum Kenneth Daso, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, irin shirin da suke yi.
Kokarin da 'yan sandan muke yi shine muna da haɗin kai tare da sauran jami'an tsaro wanda za mu kiyaye mu tsare inda za a yi bukukuwa da kuma inda za a yi addu'an Idi. So akwai 'yan sandanmu musamman na EOD wanda musamman aikinsu ta fannin na'urorin fashewa wanda suke ƙoƙari su yi clearance operation. Akwai su tactical commanders namu da kuma su DPOs wanda suke anguwa-anguwa da kuma duk inda za su yi Idi, su yi ƙoƙari su tsare wajen.
Duk da waɗannan matakai dai, fargaba na ci gaba da ƙaruwa tsakanin al'ummar shiyar Arewa maso gabashin Najeriya yayin da hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke ƙara tsananta, abinda ma ya haifar da tsadar raguna da al'umma za su saya su yanka. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Da wannan rahoto muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci daga nan sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A jihar Legas da ke zama cibiyar kasuwancin Najeriya, an gudanar da taro na yadda nahiyarmu ta Afirka za ta kasance a sahun gaba cikin ƙasashen da suke samun ci gaba ta fannin kimiyya da fasaha. Taron da aka yi wa lakabin Gaba Dai Gaba Dai Afirka ya samu halaccin Bill Gates, ɗaya daga cikin masu arziki na duniya, da Aliko Dangote, mashahurin mai arziki na nahiyar Afirka. An kuma zaɓi gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, wanda ya fice ta fuskar samarwa da yanayi mai inganci ta fannin kiwon lafiya ga jama'arsa. An tattauna batutuwa na ci gaban Afirka nan da shekaru 20. Wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
Shi wannan taro kuwa an gudanar da shi ne bisa lemar gidauniyar Bill Gates Foundation, inda a shekarun baya kaɗai ƙungiyar ta kashe sama da dalar Amurka miliyan 100,000 ga nahiyar mu ta Afirka, inda kuma a yanzu ya ware akalla dalar Amurka kusan miliyan 200,000 cikin shekaru 25 masu zuwa. A musayar ra'ayi kuwa, taron ya cimma daidaito cewa ƙasashen Afirka sai sun farka daga barcin da ya kwashe su, musamman ta hanyar rubuta ciki da dukiyar al'umma, inda wani bincike ya tabbatar da biliyoyin kuɗaɗe ne ke salwanta zuwa ƙasashen ƙetare daga hannun fataken dare. Bill Gates dai ya ce matuƙar ana son ci gaba a nahiyar Afirka, sai an buɗe ƙofar sanya hannayen jari domin samar da aikin yi ga matasa, tare kuma da hangen nesa ga mai zai je ya zo.
How much that youth can really drive
Ko yaya matasa za su samu nasarar ci gaba a rayuwa ya dogara ne kacokam kan tsare-tsare na kafa masana'antu a nahiyar Afirka, ta yadda za a iya sakarwa kowa mara cikin shekaru 20 masu zuwa. Alhaji Aliko Dangote, wanda a yanzu a Afirka baya shi wajen kafa masana'antu a cikin gida da wajenta, ya ce gidan nahiyar Afirka ya dogara ne ga aniyar alheri ga 'yan nahiyar da masu aniyar shiga domin kafa hannun jari. Kamfanonin Dangote ba a Najeriya ba, ya zarta nahiyar.